Yasa baka ɗaukan wayata? Kuma kai baka kira ni ba. Daga ƙarshe idan na kira ka sai ka riƙa katse waya. Me ya faru?
Aiki ne ya min yawa. Kuma na shiga busy. Ya sa wani lokaci ma ko san magana ba na yi kwata-kwata.
To, na ji. Ya maganar mu?
Wace magana ba?
Kai har ka manta ne? Ka ce idan abban ka ya dawo zaka mishi magana akan auren mu.
Aure? Aure fa kika ce? To ai ni ina ganin ma an kusa ɗaura min aure. Kwata-kwata bai fi sauran kwana 4 ba.
Ban fahimci abin da kake faɗa ba.
Ba za ki gane ba. Ai na ɗauka ni da ke babu aure. Kawai dai muna yin harkokinmu ne, muna kuma jin daɗin rayuwarmu. Saboda ni ina ganin ai ba da ni kaɗai kike tarayya ba.
Haba shi. Za ka faɗi irin wannan. Kai fa kace kana so. Kuma kace idan na amince da kai, ba za ka taɓa rabuwa da ni. Dama ina so in faɗa maka ina da ciki. Kuma sanin kanka ne ba na kowa bane naka ne.
Na ɗauka kin waye. Sai kuma gashi ashe ba haka bane. Kamar ki? Duba fa, ga kyau ga tsari ga komai akwai. Amma ya aka yi kika bari har ciki ya shiga jikinki? Kuma na ɗauka cewa kuɗaɗen da kike karɓa a wajena kina amfani da su wajen gyara jikinki. Ashe ba haka bane. Abin da zan iya miki guda ɗaya, ko in ce adalcin da zan iya miki guda ɗaya shine, na kai 'yan mata da yawa an musu abortion ko kuma in ce an zub da ciki. Saboda haka kuma an yi ba wanda ya ji. Amma adalcin da zan iya miki guda ɗaya ne, ko in rubuta miki cek, ko na kai ki a zubar, ko kuma ki haife kayan ki ke kaɗai, dan ba damuwa ta bace.
Ina za ku je kuma? Mama, mun gaji da jiran da ba.
Ha, ku jira ta mana da Allah, ba ta yi nisa ba, yanzu za su dawo.
Ai mun ga tun ɗazu muna jiran ta ne har yanzu ba ta dawo.
Ina kika je ne?
Na je wajen wannan atamfan ne da na miki magana akai.
Shikenan, da na san ma bata nisa ba nan ta tafi, da na nuna muku an kai ku gida.
Tun ɗazu muna gida muka bazan don ba mu ji daɗin abin da kunnuwanmu suka ji ba.
Haba Sakina, kada ki bani kunya ma. Kamar ki, a ce wani ustaz zaki aura, ki kalle ki mana.
Ai ca muke ko mu mun fi ƙarfin ustaz, bare ke da kike da Shahid babban yaro.
Kada ki ga yadda Shahid yake son ki. Ba shi da wata magana a koda yaushe sai taki. Yanzu idan ya ji kuma ya zai yi?
Ai ni har tausayinsa na fara ji, kuma gashi ɗan kirki.
Na yi takaicin, na yi takaicin nema ba shi
Kada ki sake ga kafarki a gidan nan ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba. Sannan kuma kada ki sake mijinki ya kawo ƙorafinki akan kin yi masa ba daidai ba. Idan in aka yi haka to zan mummunan ɓata miki rai. Kar kuma ki sake ki kawo ƙorafin mijinki tunda ke kika zaɓa kina son sa. Ni na yarda cewar a raina kina son sa, shi yasa kika amince masa har kika bi shi. Saboda haka zaman ki tare da shi shine neman zaman lafiyar ki tare da ni. To iyaka abin da zan gaya maki kenan. Idan har kina da wani abun faɗa ki faɗa, idan kuma babu ki je su tafi da ke. Allah ya kiyaye.
Da na sani Hausawa sun faɗi take ya ce na yi takaicin abin.
Abortion a dokar wannan ƙasan ba daidai ba ne, kuma kasancewa ta musulmi yin haka zai iya keta haddin addinin musulunci.
Tunda iyayenki har wanda yake da alhakin cikin ba su san da wannan shirin.
Haba likita, na san ba mu ne na farko a neman irin wannan taimakon ba,
Duk da na san babu kyau, amma da ka san badakalar da za ka warware, da ka taimaka mana. Rayuwar ƙawata ta dangana da zubar da wannan cikin, wanda hakan ba zai yiwu ba sai da taimakon irinku. Dakta, ka taimaka mana, don Allah.
Dukkanin zub da ciki na faruwa ne saboda dalilai irin wanda kika faɗa. Abuse. Magana ta gaskiya, ba na yi.
Domin za ku iya ɓata 20, 10 ba ta gyaru.
Na sani kin san saki na aure kwai illa. Amma ke ni kike gani na zama matsala. Je ki nazari, kar ki karasa kanki wahala. Gaskiyar magana, duk nisan tafiya ba za ta ɓoye ba.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, na yi takaicin abin da nan nema ba shi na samu ba.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, duk abin da an kai shukar sakin gashi ne za a yi girba.
Na yi takaicin, na yi takaicin nema ba shi, ba shi na samu ba.
Ni dai kin ya kamata na tafi. Amma ni abin da ya ban mamaki, tun da nake da ke ban taɓa ganin ki na tashi lokaci ɗaya kina fara ba irin yau. Me yake faruwa ne?
Tunda Allah ya kaddara cikin nan ya zube, a haƙura da magana auren nan mana, tunda ba ta son shi. Wataƙil Allah ya dubi zuciyarta da tamu da ba za ta haifa mana ɗan shege a gidan nan ba.
Sa'a, wace irin magana banza kike min ne? Ko kwance magana irin taku ta mata? Kar ki mai da ni wani ƙaramin yaro, ban san abin da nake ba mana. Bari in gaya miki, ni bana magana biyu. Kuma yaron nan tunda mun zauna da iyayensa ya kuma amsa shi matasa ba ka dole ya aure ta, ko yana so ko baya so. Ba ta son sa ta yadda da shi? Na ce ba ta son sa ta yadda da shi? Da baki da amsar wannan tambaya tawa, ki kwantar da hankalinki. Aure ne kamar an yi shi ko ana so ko ba a so, sai dai in bana raye. Banza aikin.
Na sani kin san saki na aure kwai illa. Amma ke ni kike gani na zama matsala. Je ki nazari, kar ki karasa kanki wahala. Gaskiyar magana, duk nisan tafiya ba za ta ɓoye ba.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, na yi takaicin abin da nan nema ba shi na samu ba. Zuciyata ta yi baƙi kirin ta yi makanta. Bani san na gane ka a idona na furta. Auren na kuma ai akan soyayya ba. Ka faɗa mini gaskiyar magana dan ni dai ban gano ba.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta
Ba Fatima. Bai kamata ki sa damuwa da har za ta ɓata tasiri a rayuwarmu da za ta fara sake aikata abin da ba zan so shi a cikin rayuwata ba.
Na yi takaicin, na yi takaicin nema ba shi, ba shi na samu ba.
Kai ne kake ganin ta kamar ba damuwar da ya kamata na ɗauka ba ce, sai dai ya kamata ka sani babu damuwar da ya kamata Ya yi tasiri cikin zuciyata face damuwarka. Ko ku so kake in zauna da kai ba tare da na san tarihin rayuwarka ba? Shahid, don Allah ka sanar da ni abin da ke tsakaninka da wani yarinya da muka haɗu da ita a supermarket. Ba na son kullum zuciyata ta ringa zargin ka da kana ɓoye min wani abu. Na ga yadda ta yi ta kallon ka, kai ma kana kallon ta. Kallon da take maka kallo ne na tsana wanda ke nuna da akwai wani mummunan abu da ka taɓa shuka a rayuwarta. Ni kaina zuciyata ta yi imani da haka, wallahi akwai wani abu a tsakaninku. Ba haka kawai ake kallon kallo ba, ba tare da wata sanayya a tsakani ba.
Na yi alƙawari. Ba zan tona asirin da ke tsakanina da Sakina ba. Amma a yau ya zama dole na sanar da ke halin da nake ciki. Saboda gaya miki ne zai sa mu ci gaba da gudanar da rayuwarmu a cikin nagarta da kwanciyar hankali ba tare da wani tsegumi ba.
Baka 20.
Na sani kin san saki na aure kwai illa. Amma ke ni kike gani na zama matsala. Je ki nazari kar ki karasa kanki wahala. Gaskiyar magana duk nisan tafiya ba za ta ɓoye ba.
Wani lokaci kafin na aure ki, na tsinci kaina a cikin wata mummunar rayuwa wadda ban aikata komai a cikinta ba sai sakarci da sabon Ubangiji. A haka ne har ne wata ciki daga baya take sanar da ni.
Hausawa sun faɗi ta ƙeya ce.
Bayan ta sanar da ni, na guje ta da yi mata munanan kalamai wanda za su ɓata zuciyarta. Ba don komai ba sai don na ganki. Kuma ina so da aure ki. Bayan na aure ki, na ga bai dace abin da ne ba. Na tuba ga Allah. Kuma ke ma ina roƙonki. Ki taya ni tuba wajen Ubangiji akan laifin da na yi. Allah ya yafe mini.
Allah ba zai taɓa yafe maka ba. Har sai ka je ka nemi tuba a wurinta. Don kuwa ka cuce ta, ka cuci rayuwarta. Ya kamata ka gaggauta don ku ba mu muke da rayuwarmu ba, bare mu san lokacin mutuwarmu.
Da na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya. Da na sani.
San dai.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ƙeya ce. Duk abin da an kai shukar sakin gashi.
Dama na je gida ne aka ce ba kenan, shine na ce aka kwatanta mana, shine na zo.
Dakata. Kada ka yi kuskuren furta kalaman da nake tunanin za su fito daga bakinka domin ba za su yi tasiri a gare ni ba. Musamman ma daga bakin macuci maciyin amana irinka.
Kada ki damu. Na san da cewa ba ni da wani kalami da zan iya furtawa a gare ki da har zai sa ki gasgata abin da nake gaya miki. Amma na san za ki mamaki a yanda za ki ga yadda na zama. Na zama mutumin kirki kuma ina hanyar tuba. Saboda haka na ga dole na zo na same ki kuma na nemi tuba a gare ki. Dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki yafe mana akan abin da ne miki, ba dan ni ba.
Amma rashin hankalinka ya yi yawa.
Ka manta irin magiya da roƙonka da na rinƙa yi, amma ka karfa idanu. Ka faɗa min kalaman da ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwata. Ka kwashe ƙafafuwanka ka koma inda ka fito yanzun nan.
Dan Allah, ba dan ni ba, ba dan halina ba. Ki yafe min dan Allah, ki ceci rayuwata.
Gaskiya ba zan iya yafe maka ba, Shahid. Don ko bakina ya furta yafiya a gare ka, zuciyata ba za ta yafe maka ba. Shawara ɗaya zan baka. Ka je ka nemi gafarar mahaliccinka tare da yin nadama akan abubuwan da ka yi.
Na yi nadama akan abin da na yi, kuma har yanzu ina neman tuba gun mahaliccina. Amma na ga dole ke ma sai na zo na nemi tuba a gare ki. Ta haka ne kaɗai zan samu nutsuwa da jin daɗi.
Zuciyata ta yi baƙi kirin ta yi makanta. Bani san na gane ka a idona na furta.
Na aikata kuskure yanzu dai na dama ka yafa laifina.
Dama ni ai so nake ki fahimci ƙauna ne miki ban kwana.
Kayan haƙuri ka jure ba ka yi fusata ba.
Na fahimta ne baki san menene ake kira so ba.
Yanzu na fahimta na dawo gare ka na tuba.
Bakin alƙalami ya bushe ba fushi nake yi ba.
Na shiga ga wuya ni kaina rayuwar ga kai cona.
Tuba nake afuwan na yi na dama ki yafa laifina.
Laifukan da kai mana har abada ni ba za na yafe ba.
Ni na saki a wannan halin kangi mummuna.
Me kake buƙata kai da kace ba ka ɗauke nauyina?
Na yi ne bisa jahiltar soki ya laifina.
Laifukan da kai mana har abada ni ba za na yafe ba.
Tuba nake afuwan na yi na dama ki yafa laifina.
Laifukan da kai mana har abada ni ba za na yafe ba.
Wai shin me yasa ba za ka dawo da Sakina ba?
Wannan wani shuɗaɗɗen al'amari ne da ya wuce wanda ba na so in tuna shi. Ya wuce, ya kamata kuma a ce ya wuce har abada. Wannan sakin da na yi wa Sakina, daga ita har mahaifinta sun kasa fahimta ta, duk da cewa na bayyana musu nawa ƙudurin akan hakan. Sakin da na yi mata shi ma wani taimako ne da kuma wani ƙarin rufin asiri a gurinsu gaba ɗayansu.
Ban fa gane abin da kake nufi ba.
Na san ba za ki gane ba, amma ki ban nan da wani ɗan lokaci zan fahimtar da ki. Abin nufi, ina so za ki bani awa 48. Kwana nawa kenan?
Kwana 2 kenan.
Kwana 2 nake so ki bani.
Mai gidana ne, ban gane batun nan ba. Kullum magana ɗaya ce ba canza ba.
Alaikum salam. Sakina gashi nan yana zuwa. Bari in janka miki ruwa.
Da na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya. Da na sani.
Ya su Alhajin, ya su Hajiya, kowa da kowa lafiya?
Suna nan ƙalau. Sun ce na gaishe ka.
Ina amsawa.
Amma lafiya dai ko?
Dama na zo ne na baka haƙuri akan abubuwan da suka wuce. Ka gafarce ni. Ka yafe min. Salim, don Allah ka yi haƙuri. Ka mai da ni ɗakina. Ina son zama da kai. Kuma ina son ka. Zan zauna da kai. Kuma na gaskiya. Ka yi haƙuri ka yafe min.
Yafiya dai na yafe. Gafara kuma Allah ke yi. Sai dai ɗan adam ya yi sila. Kamar yadda kika faɗa a baya, ni ban isa in haɗa inuwa da ke ba. Balantana in haɗa gurin kwanciya da ke, ko ku har ta kai ni in yi miki ciki. Aurenki ai sai mai hali, sai wanda yake da dukiya. Amma ni da kike gani na a har yanzu ina almajiri na talaka wanda ba shi da ko sisi. Har yanzu abin da kika kasa fahimta aure na da ke shine, na fi aure ki ne domin in kare mutuncinki in kuma kare mutuncin iyayenki. Wanda yin hakan da na yi ba na yi haka ba ne domin tozarci a gare ki, a'a. Kuma ko da lokacin da na aure ki, na aure ki ne kina da ciki, wanda babu wanda zai iya auren ki a wannan yanayin da kike sai ni ɗin. Na yi haka ne domin in rufa miki asiri, in rufa ma iyayenki asiri. Amma yaya kike tunanin makomarki? Ya kike tunanin makomar iyayenki? Yaya al'umma za su kalle ki a matsayin wacce ta yi cikin shege? Na aure ki ne domin in daraja ki, in daraja iyayenki, ba tare da mutane sun san halin da ake ciki ba. Dama dabara na shine idan na aure ki, bacin kin aihu, in sake ki, in baki takardanki, wanda yin hakan hankalin mutane ba zai kai kanki har a gane me ya faru ba. Babu wanda ya san al'amarin daga ni sai ke, sai kuma Allahn da ya halicce mu. Don haka a matsayina na Salim, wanda ya zauna da ke tsawon wata 7 domin ya rufa miki asiri, domin ya rufa wa iyayenki asiri, idan yin hakan da na yi ya zamanto na cuce ki ko kuma na cuci wani naki, ke ke ce shaida. Don haka ki je ki zauna ki yi nazari. Da wannan nake ce miki ni ba zan ci mutuncinki ba. Don Allah don Annabi ki tashi ki fice daga gidan nan.
Salim, ina son ka. Kuma na san kai ma kana so na. Ka taimaka mu. Ka mai da ni ɗaki.
Tunda ba za ki tashi ba, ni bari in tashi in baki wuri.
Da na sani Hausawa sun faɗi take ya ce shi na samu ba.
To, na yi matuƙar godiya kuma na yi nadama da irin muzantawar da na yi maka, amma ba taɓa nuna ka damu ba. Sannan ka taimake ni a lokacin da ba wanda isa ni ko iyalina ma ba su sani ba. Saboda haka ina gode maka matuƙa sosai. Kuma yanzu na fahimci kai cewar ka san mutuncin kanka, ɗan manyan mutane ne kai. A Salim, ina kuma baka haƙuri da kai haƙuri a bisa abin da ya faru. Yanzu ne na gane cewar ba laifinka ba ne, kuskure na ne da kuma wannan shashashar gata.
Saboda haka in Allah da ina fatan hakan ba za ta sake faruwa ba. Salim, da ƙarshe ina neman alfarma a gare ka da ka mai da Sakina, ko kuma in ce ka aure ta. Kuma idan abin ya zo, ba na buƙatar komai a gare ka.
Na ji abin da ka na kuma yarda da kuskure na, na kuma yarda da maganganun da ka faɗa. Na kuma yafe, tunda dama can ni ban kullaci maganan a zuciyata na bar ta ba. Sannan kuma shi kuskure a duk lokacin da aka aikata shi, to su masu kuskuren su suka aikata haka. Idan an yi binciken za a gano gaskiyan al'amarin, sannan kuma a baiwa kowa hakkin shi. Don haka babu komai, Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Sannan maganan mai da Sakina ko kuwa a sake aurenmu, wannan ba abu ba ne da zai yiwu, tunda dama can ai ba auren mu kai ba. Kawai dai mun yi auren ne kuma na rubuta takardar saki domin jama'a su shaida cewa ta yi aure kuma an sake ta da takarda. Don haka na farko dai ba zan iya ƙara aure ba, kuma ko da zan ƙara auren ma, to dole ne sai na nemi shawarar mahaifiyata. Sannan na biyu sai na tambayi izinin matata tunda ina son ta. Ka gani aƙalla ina buƙatar shawarar mutane masu yawa. Amma duk halin da ake ciki dai insha Allah zan sake tuntuɓar. Na bar ku lafiya.
Da na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya. Da na sani.
Da na sani Hausawa.